Bismillahirrahmanirrahim. Mijin rigimammiya. Babi na 15. Kar ku manta da like, comment and gode. Ki kwantar da hankalinki. In Allah ya so babu abin da zai raba ki da Ishak sai mutuwa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Dr. Rukayya ta faɗa hakan a cikin ranta. Dadi ma kallon tausayi yake ma Anisa, wanda so yake wa tangariri da rayuwarta. Su Gwaggo Rabi har da 'yar ƙwalla ba a rasa ba. A lokacin Allah ne kaɗai ya san yadda zukatan uwa da 'ya suka cika da farin ciki. Ishak dai miƙewa ya jiki a saɓule. Zai fice muryar Gwaggo Rabi ta katse shi. Ina kuma za ka? Dawowa za ka yi a tsaida lokaci. Tunda yarinya marainiya ce, ba uba ne da ita ba. To ga uwarta a zaune. Ita ce madadin uba. Allah bashi dangin uban a kai musu sadaki da komai a can kawai. Da ƙyar ya iya juyowa da idanun shi inda take ce, da kai da kaya duka mallakin wuya ne. Gwaggo, ku sa time kawai. Ni mai biyayya ne a koda yaushe. Bai jira sauraron albarkar da take sa mai ba, ya yi gaba abin shi. A nan dai aka yi ta mai da zance, da ƙyar aka tsaida ɗaurin auren sati 2 masu zuwa. Murna wajen mutane uku ba zai misaltu ba, amma ɓangaren ango da iyayen shi sam ba za ka iya karantar yanayin da suke ciki ba. Wannan kenan. A cikin sati guda maganar auren Ishak ta gama karaɗe 'yan uwa da dangi na nesa da na gida, ciki har da su Umma, wadda Dr. Rukayya da kanta ta je ta sanar wa Umma. Sosai ta tada hankalinta don cewa ta yi lallai sai Ishak ya saki Zara. Ruwa sosai aka kai rana, rikici Umma ta tayar, ganin cewa a rasa da wa za a ma Zara kishiya sai da wayayyiyar mace, wadda aƙalla ba a ƙasara ba za ta kai sa'ar Anty Hafsa. Sai da Abba ya yi tsaye a kanta ta amince, amma har ga Allah tana tausaya ma Zaranta. Mitin na gaggawa ta tara yaranta, ta sanar musu abin da yake faruwa. Babu wanda bai tausaya ma Zara ba, amma kuma sanin Zaran tsaye take yasa suka ce, ai dai mu gani in tusa tana hura wuta. Harka in aka ce ƙuruciya shiru kawai ake yi, don duk shagalin da ake da Zara ake yin shi. Doki take kamar ƙanin gyatuminta ne. Ɗoki take kamar ƙanin gyatuminta ne zai yi aure. Anko kala-kala sun sha shi ita da Hanan, ƙanwar Ishak. Zara ba ta da fira sai ta auren yaya Ishak, kullum maganar ta kenan. Da wannan ta ɗan rage ma angon Ishak damuwa. Ranar wata Talata da ya daidai da saura kwana 4 ɗaurin auren Ishak da Ani. Su Zara da aka cakare ana washe gari walle. Dan tun ranar gidan su Anisa suka soma celebration, programs na biki kala-kala suka tsara. Zara da ke zaune da Hanan suna cin abinci, ta dubi Hanan tana cewa, ni dai yarinya idan aka kawo amarya yaya ɗakinta, zan koma in dinga kwana a can. Hanan da ke duban ta ga lala ta ce, to ke fa ɗakin ki? Zara ta ce, in daina kwana mana. Uhum, cewar Hanan. Sai kuma ta ɗora da faɗin, to wai ke ma ba matar yaya Ishak ba ce? Zara da ke dariya ta ce, eh. Hanan ta sake jinjina kai ta ce, to yaya Anisa fa ai kishiyar ki ce yaya Anisa. Yarinya faɗa za ku dinga yi. Ko biki kalli fim ɗin Ɗakin Amarya ba? Yarinya faɗa ake yi da kishiya. Hattara da fina-finan da yaran mu za su ke kallo. Zara ta ɗan yi jin sai kuma ta ce, ni dai ba zan yi faɗa da ita ba. Shara zan ke mata da wanke-wanke. Kuma in ta haihu nake son bebin. Lallai ma baki isa ba yarinya. Hanan ta katse ta. Zara ta ce, tabɗijan, ai ni na fara cewa ina son bebin. Ita ma Hanan ta ce ƙarya ne, ni nake son ta. Nan fa gardama ta sarƙe. Hanan da ta fusata ta ce, to ai nan ba gidanku ba ne. Kuma ya Ishak ɗin ai ba ɗan uwanku ba ne. Zara ta ce, eh ɗin, an ji, ni kuma amarya ce, ‘'yar uwar mu ai. Hanan ta buga mata harara tana ƙunƙuni, sai ka ce gidansu. Lallai ma, wai ma ita ke son bebi har ma kika isa. Zara kam tuni tsohon tsumin jaraba ya tashi. Dama an daɗe ba a taɓa ba. Loma tuwon da ta ɗebo ta niyyar kaiwa bakinta, ta yaɓa ma Hanan ƙwayar ido. Ta ci gaba da faɗin, gorin gida. Ai ni ma muna da gida. Hanan da ta ƙwalla ihu don azaba ta dafe ido ta yi falon Momi a guje tana kuka. ‘Yar hutu bata saba wahala irin ta Zara ba. Momi da Gwaggo Rabi a tare suka yo kanta suna tambayar lafiya. Ta sake rikicewa ta dafe idanu iya ƙarfinta tana buga ƙafafu ƙasa tana kuka sosai. Hankalin Momi ya tashi ta riƙe ta sosai. Da ƙyar ta ɓamɓare hannunta daga idon Hanan ɗin. Ganin idon an yi feshi da tuwo ya ƙara firgita ta. Ta riƙe ta sosai tana cewa, wa yake shirin kashe maki idanuwa auta? Gwaggo Rabi ma jikinta ya ɗau rawa. Tana kallon yadda Hanan ta ruɗe. Sunkutar ta mom ta yi ta shige toilet da ita. Ta wanke idon da ƙyar. Hanan na ta burari. Idon ya yi jajir da shi. Magani ta sa mata, ta yi mata wanka da bata paracetamol.
Sai a sannan ta samu relief. Gwaggo Rabi ta tasa ta da tambayar me ya faru. A nan ta zayyane mata yadda komai ya faru. Gwaggo Rabi ta shiga sababi tana kwashe ma Zara albarka har da cewa, yo uban wa zai ba mahaukaciya ɗan shi ta kashe shi a banza? Ai na san duk abin da take barikanci ne, kishi ne far ranta. Wato shine za ta soma mana kisan mummuƙe ko? To ta Allah ba tata ba. Da yake an ce da ɗa da mahaifi sai Allah. Hatta ma bata ji daɗin abin da Zaran ta yi ba. Sai dai bata furta ba. Gudun ƙara ma Gwaggo Rabi ƙwarin gwiwar tsangwamar Zara. Anisa aka watse taro ya tashi lafiya. Amarya ta shige ɗakin ango hankali ya kwanta. 'Yan uwan Ani da ƙawayenta kowa ya gida. Zara aka ce wai ita ce uwar gida. 'Yan uwan Ani da ƙawayenta kowa ya ga Zara aka ce wai ita ce uwar gida. Ƙunshe baki yake yana dariya ya gode wa Allah. Wasu kam cewa suke lallai ba kishiyar Ani ba ce, 'yar aikinta ce. Ɓangaren da Zara take aka ajiye Anisa. Ƙaton falo ne a ciki sai part guda uku. Biyu suna facing juna, sai kuma ɗaya da ke tsakiya. Kowaccensu tana da falo matsakaici, sai kuma single bedroom da ke haɗe da toilet, sai general kitchen da ke a main falo. Ɗakin amarya Ani ta ƙarewa kallo. Komai ya ji, babu ce kawai da babu a cikin shi. Umma ma ta ɗan ƙara yo ma Zara siyayya. Tarkacen kuloli da 'yan kayan da ba a rasa ba, bisa ga al'ada. Ƙarfe 10 angon ya shigo gidan. Bayan ya kulle ko ina, tsayawa yana tunanin ina kuma ya kamata ya fara shiga. Gaban shi ya soma faɗuwa haka kawai, ba wani dalili. Ya tsaya cak da 'yan ledar kazar da abokin shi Sadiq ya matsa mai tahowa da ita. Ɗakin Zara ya fara nufa. Ya yi mamakin ganin har ta yi bacci abinta. Don tana da son kallon tashar MBC 3, amma ga shi har ta yi bacci. Sai TV da ke ta ɓaɓatun shi shi kaɗai. Ya sauke numfashi ya matsa kusa da ita. Gyara mata kwanciya yayi, don bata saka sleeping gown ba, da kayan jikinta ta kwanta. Wannan ya nuna bata yi wanka ba ta kwanta abinta. Magagin bacci ya saka ta yasar da zani gefe guda. Lulluɓe ta da bargo. Ya kashe wutar ɗakin ya jawo mata ƙofa. Gaban shi na faɗuwa. Ya tunkari ɓangaren amarya Anisa da sallama ya shiga ɗakin. Ya yi mamakin ganin ta gaban dressing mirror tana makeup. Daga salallen murmushi ta jefe shi. Sai kuma ta riƙe da kallabi a hannu. Ta yi hugging ɗin shi. Cikin kunnen shi ta ce, "Welcome my babba." Ishak saƙale yayi da baki. Bata bar shi ta kama hannun shi. Ta zaunar gefen gado. A hankali ta ce, "Ni fa kada ka wani ce ko ban da kunya. Bana ɓoye abin da nake so ne gaskiya." Shafar gefen fuskar shi ta yi da cewa, "Ka yi min kyau da shigar manyan kaya." Shi dai kawai ya kau da kai yana ɗan fuskewa. Sai da ta kammala murje haɗaɗɗiyar fatarta da kalolin turarukanta masu shegen fusgar zuciya, ta saka sleeping dress. Ba kaɗan ba ta yi kyau. Da kanta ta shiga kicin ta ɗauko plate da cups ta dawo. Har lokacin yana zaune ne a bakin gado. Sai dai saɓanin da, a yanzu ya tallafi wuyan shi da hannayen shi. Mamakin yadda suke aiwatar da komai kamar ba amarya ba ya kama Ishak. Sai da ta juye kazar ta kama hannun shi zuwa ƙasan kafet ɗin. Bai mata gaddama ba. Ita ta fara kai mishi tsokar nama a baki. Ya girgiza mata kai. Da salon maganar shi mai burge ta ya ce, "I'm okay." Ta ɗan tura baki gaba tana hararar shi ƙasa-ƙasa da cewa, "Na ƙi. Na ƙi wayan mai wayo kawai." Yanda ta yi salon maganar tana fincinar kumatun shi kamar wani ƙaramin yaro shine abin da ya bashi dariya. Ya saki very cool smile nashi har sai da beautiful fan ɗin shi suka fitar da shi. Raba jikinta ta yi da nashi tana goga mishi albarkatun ƙirji. Ta ce, "Take it please." A ɗan shagwaɓe ya ji na shanu na sukuwa a kafaɗar shi. Ya saka shi rintse idanuwa kaɗan gami da furzar da iska daga bakin shi. Ta ciji ƙasan leɓenta ta juya idanuwa. Ƙasan zuciyarta ta ayyana tabbas takunta yana gab da kama kurciya. Da haka ta ƙara ƙaimi wajen nuna mai salon gogewarta kala daban-daban da kissarta da barikancinta. Sai da Ishak ya saki jiki da ita ya ci naman da madarar sosai. Suna ɗan taɓa fira jifa-jifa. Miƙewa ya nufi toilet da nufin watsa ruwa. Ani ta bi bayan shi da kallo har ya shige bayin. Da sauri ta fidda magungunan matan da aka bata ta sha. Na sha ta matsa na matsawa. Ta gyara tsaf ta juya ta nufi toilet ɗin.
Ishak da ke tsaka da dirza ma jikin shi kumfa, sai ganin mutum yayi kawai gaban shi. Ba kaɗan ba ya firgita, don abu ne da bai taɓa zato ko tunani ba. Neman tawul yake da zai kare jikin shi. Ani ta riƙe tawul ɗin tana cewa, "Haba sweetheart, sai ka ce ka ga wani dodo, haba, I'm your wife fa." Harara ya zuba mata ya ce, "Get out, please." Ya nuna mata ƙofa. Tura baki ta da cewa, "Ta ya kafa wanka zan yi? Na sha sanar maka wannan aiki na ne. Ki fita na ce." Ya sake maimaitawa da ƙarfi yana nuna mata ƙofa. Maimakon hakan ya kice ‘yar yalolar rigar jikinta ta yi. Ya zama babu komai jikinta. Ta taho da wani shegen salon tafiyarta mai kama da na karuwan Amerika. Bata jira komai ba ta yi hugging ɗin shi. Ta tura bakinta a nashi a hankali ta soma bashi style. Ishak da suma tsaye kawai, duk jikin shi ya gama mutuwa. A hankali Ani ta fara shashafa shi. Tana goga mai na shanunta. Hannunta yana wasa da zarganiyar shi. Bashir ya soma maida mata martani da wani irin zafin nama irin sabon shiga ɗin nan. Bata sha wahalar tafiyar da akalar Ishak ba. Tana toilet ɗin ta gama susuta shi. A kasalance ya gama wankan ya fito. Tsayawa ya gaban dressing mirror yana shafa lotion ɗinta. Ta ƙaraso kusa da shi tana ɗan goge lemar hannunta da tissue. Gefe guda tana sakin murmushi ƙasa-ƙasa. Dan kau da kai yayi gefe yana basarwa. Ta ƙaraso da saƙala hannayenta a kafaɗar shi. Ta daidaita fuskarta da tashi ta yanda suke kallon fuskar junansu ta jikin mirror ɗin. Ta ce, "Kalle mu fa ya Ishak. Dan Allah ba mu dace ba?" Kallon mamaki yake binta da shi. Ya rasa gane Anisa wace irin mace ce mara aji. To mara aji mana. Dan in ba rashin aji duka shi ya kamata ya mata, ba wai ita ta yi masa ba. Ita ɗin fa amarya ce mai riƙe da wani kambu mai matsayin gaske. Bai gama tunanin ba ya tsinkayi hannun Anisa da ke zagaye masa dukkan sassan jikin shi. A ranar dai kam Ishak sai da ya tabbata cikin ango. Ya tabbata cikakken ango, ya kuma san inda hajar shi ta dosa. A ɓangaren amarya Anima, wani mayalwacin farin ciki ne ya mamaye ilahirin zuciyarta. Waya ita ke kwance bisa wadatattun kafaɗan Ishak, tana shakar ƙamshin shi mai rikita tunaninta. Oh Allah, ta ya za ta fasalta irin wannan rana a gare ta ne? Abin da ta daɗe tana mafarkin samu, yau gashi ya zama mallakinta. Sake rungume shi ta yi cike da tsananin farin ciki, don ta same shi kamar yadda take tsammani, kai fiye ma da haka. Ishak da ya baccin gajiya ne ya awon gaba da shi, domin dai Ani bata saurara mishi ba, sai da ya kashe arna 60 kusan sau uku. Shi kansa tantance wace irin mace ce Ani, don duk ƙoƙarin shi. Amma ba ko shakka ya ninƙaya a cikin wata duniya da bai taɓa ziyarta ba. A ran shi ya ayyana, dama haka mata suke. Tabbat a tattare da su akwai baiwa mai yawa, wanda babu wanda zai fahimci haka sai wanda ya auren sunna. Gurbi na musamman, Ani ta samu matsuguni a cikin zuciyar Ishak. Haƙiƙa ko da baya ƙaunarta, ta shayar da shi wata zuma wanda babu wata ɗiya mace da ta taɓa shayar da shi ita. Sake hugging ɗinta ya, very hot hugging, yana mata wani peck da ke tafiya daga tsakiyar goshinta har zuwa ƙasan babban yatsan ƙafarta. A cikin kunnenta ya ce, "Thank you so much, my dear Ani. Ban san ta ya zan ajiye matsayin da kika kai ni ba. Thanks dear." Ya sake faɗa yana shafar ɗan gajeren gashin kanta da ya sha gyara ya kwanta lub da shi. Farin ciki mai misaltuwa ya daɗa mamaye ta. Ta soma zuba mishi ruwan shagwaɓarta da ya mantar da shi a wace duniya yake. Ani dai a ranta ta ƙudiri aniyar ko ana ha maza ha mata, sai ta yakice Zara daga zuciyar Ishak. Wannan gurbin da ita kaɗai ya fi cancanta. To masu saurare, za mu dakata a nan.